Wal asrar, da dukkan asarrai. Yace Shehu Ibrahim, idan kai baka san shi baka tambaye ni baka siffa Shehu Ibrahim. Mai masaukin yan sirik duk harsashi ne na bindiga. Shehu ya ce zan yi zama harsashi kan harsashi ne. Shehu ya zauna, suka zo wata aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je gidan wani Ibrahim Challo mai masaukin yan Senegal, suka gana da shi. Ya ce ni abokin sarkin garin nan ne. To Shehu shi kada ya je daga
Allah ya sa ana ji. Ana ji? To bari mu, na ji kamar an ce ba a ji. To bari mu ji, ku ji abin da yake faɗa shi wannan ɗan ɗariƙan.
Shi sai da kansa, babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiyarsa Annabi Muhammadu. Domin ya ce rafaqani min kaulaha al-aminu fa huwa aminu lahi la aminu. Yace tun daga kaulaha in na fara tafiya, aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani aminu? Sai ya ce fa huwa aminu lahi, Annabi Muhammadu.
Dan Allah, wanda shehunsa annabi ya koma ɗan rake sa, akwai mara kunya, ɗan iska, mara mutunci kamar shi? Muna ɗaga muku ƙafa saboda wasu dalilai, amma kun kasa gane cewa muna muku kawaici. Wannan kenan. Shi kuma wannan da kake cewa ra'asul jarima, zan zo kan shi in lokaci ya bayar. Kuma amma lokaci bai bayar ba, Allah ya ara mana lokaci ya kai mu bayan sallah. Wallahi za ku gane kun ci bashi sai kun biya kuma. Wannan kenan. To yanzu wannan fa ɗaya ne fa cikin dubun abin da muke da shi a hannunmu na rasu na rashin mutunci da rashin tarbiyya. Idan lokaci ya bayar, za mu kunna maganganun Abdullahi Mai Kano, za ku ji rashin ladabi da rashin tarbiyya da yawa annabi. Yana cewa wai da su Allah ke haraka, da su Allah ke shawara, Allah bai isa ya abu ba sai an tattauna da su. Wayannan mutanen, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafirci da ke cikin littattafansu da suke so su ɗora mutane a kai, wallahi ko a zamanin annabi su Abu Jahal ba sa wannan shirka. Yanzu zan ba da misali, Kiristoci ai Allah uku suka ce, amma Allah tare da haka ya nassa ya ce kafirai ne. Wanda wasu sun ji tattaunawar da muka yi da wani ɗan ɗariƙa kwanan nan, wanda ya ƙoƙarin kare cewa ce musu ma kafirai kuskure ne, rashin kyautawa ne. Ka zo kana wa'azi ka ce musu ya ku kafirai, wai wannan rashin iya usulubi ne. Wai har yana cewa wai sai na kawo mai ayat da Allah ya kira su da ya'un tanida a Ƙur'ani ya ce musu kafirai. Kiristoci ba. To yanzu wanda ka Allah ya tabbata wannan a Ƙur'ani ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila ibudullaha rabbi wa rabbakum laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Amma tare da haka ya ce yana neman inda aka ce musu kafirai. An fahimta? To yanzu wannan kenan, ɗaya kenan. Abu na biyu bayan wannan, shi wannan mai kanan, bari mu saka magana shi da kuke ji. Ta farko, gorantawa manzan Allah yake cewa wai shi shekara nawa mutum nawa suka kalbi kalmar shahada a hannunsa?
Sallah ma ta shekara nawa yayi?
Wai annabi sallar shekara nawa yi?
Ya ta shekara 70.
Bari ku ji. Kuma tare da haka
Saboda shi ku ya riƙe da hankalinku jama'a. Mu yanzu
bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku.
Na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10.
Kun ji mutum ɗaiɗai wanda suka yi amfani da kalmar shahada a hannunsa sun fi mutum miliyan 10. To bari ku ji natijar da yake so ya fita. Kuma wannan mutumin tare da ya yi wa Allah rashin mutunci da manzan Allah, amma tare da haka har yanzu da ya mutu radiyallahu ta'ala hannu suke ce mai. Bari ku ji abin da yake cewa.
Zamanin annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yarda da la ilaha illallah?
Kun ji zamanin annabi mutum nawa ke Makka har suka yadda da la ilaha illallah? Kenan tun da shi a gurin shi an karɓi la ilaha illallah sama da miliyan 10.
A zamanin annabi babu mutane miliyan 10, da shi da annabi wa ke gaba da wani? Shi. To bari ku ji abin da yake faɗa cikin maganganunsa. Bari ku ji. Bari ku ji abin da yake ci gaba da faɗa.
Ba mu tsere ba nan.
Da ya faɗa sai ya fitar da natija da kanshi, sai ce ba mu tsere ba nan. Kenan ya tserewa manzan Allah. Ba mu tsere ba nan. Irin waɗannan abubuwan mutane ba su san cewa mutanen nan fa ba a kan shi suke gina mutane. To bari mu ci gaba da ji, bari ku ji abin da yake faɗa. Bari mu ji.
Shekarar shi 20.
Yau population Saudiya bai kai miliyan 10 ba.
To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tuku. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekarar mu 70 da ‘yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya
Kun ji, wai sallolin da annabi shekara nawa ya shekara 13 yana sallah. Su kuma yau shekara su 70 da wani abu suna sallah. Annabi ya yi shekara kaza yana sallah ne? Haka bai yake faɗa ba. Dan Allah, dan girman Allah, da wanda ya ce zai yi tafiya manzan Allah ne ɗan rakiyarsa, da wanda ya faɗa wa annabi wannan maganan, waye marar ladabi ga annabi? Amma tare da haka wai suna ganin wai su ne lamba ta ɗaya wajen san annabi da ƙaunar manzan Allah. To shi yasa bari ku ji cikin shawarar da zan ba Ahlus sunna. Alhaddul fasil yanzu mu ma daina tattaunawa da jayayya da su akan ƙadiya ta maulidi, domin ƙadiyar san annabi wanda ke ciki shi ake tattaunawa da shi. Ajandan mu ta farko tukunna alhaddul fasil da za mu tattauna da su akan aƙida da tauhidi. Idan addinin ya zauna to sai mu zo mu yi magana akan san annabi. In aƙidar ba ta zauna ba ta tauhidin da Allah ke aiko annabawa da ita, to mu zo muna magana ma akan san annabi har su samu dama. Kai da kake san annabi na haƙiƙa su juyar da abin sai kai ne maƙiyin annabi, su ne masoya annabi. Wannan damar lokaci yayi da gaba ɗaya ahli sunna ya kamata su rufe musu ita. Wannan kenan maganganun da yayi a nan gurin suna da
70 ne yana sallah. To ku gane a kai ku cikin rama ubai.
To ya ce annabi ya yi shekara 70 ne yana sallah cikin maganganunsa kenan. Akwai wani a cikinsu, bari ku ji zan nemo maganganunsa saboda rashin ladabi da rashin tarbiyya. Abin da ya ce su a matsayinsu na 'yan Tijjaniya, idan ka mutu aka sa ka a kabari, in wani mala'ika ya tambaye ka man rabbuka, to ka kwaɗawa mala'ikan mari. Duk wani mala'ika da zai tambaye ka ya ce man rabbuka, to wannan mala'ikan ba shi da kunya. Haka yake faɗa, bari ku ji shi gashi nan.
Ma annabi salati dai la fakhran, ba muna fariya ba ne, ba muna buga ƙirji ba ne. Na ce a'a, shi yasa dole mumini, duk wani tarikar Tijaniya mumini ne. Kusan Shehu, ku gane Shehu, kusan da Shehu Ibrahim ke jan.
Kun ji duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya mumini ne ko? Yanzu na san kwanan nan kun ga kilif ɗin Malam Nazifa Alkarmawi yana yawo. Ya ce duk ɗan Tijjaniya in ya mutu ko a ina ya mutu shahidi ne. Dan girman Allah, sahabban annabi dukkansu sun samu wannan ko sai wanda suka mutu a wajen yaƙi? Da su da sahabbai kenan yanzu ke gaba da wani? Bari mu ci gaba da jin wannan, bari ku ji, za ku ji inda yake cewa a faɗa wa mala'ika mari.
Wani bawan Allah ya zo ya ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. Wai an ce in ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne Ubangijinka, ma dinuka, man rasuluka, wanga duka an zuwa ta tambaye su. Na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya, wannan mala'ika bai da kunya. Na ce ko mari sai ka kashe shi da mari da ya duba.
Kun ji su'ul adab ko? Kuma wannan aƙidar aƙida ce, akwai ta a littafi, akwai ta a aikace. Akwai wani yana nan da yake shigowa daga Maroko ko daga ina ne, wanda ya taɓa ba da labarin karama Shehu Ibrahim a Sokoto ta sata. Karama labarin Shehu Ibrahim ya saci kayan mutane ne Amma ya ba da labarin a matsayin karamar sata. To shi wannan da yake shigowa nan ya ba da labari, yake faɗa cewa wai a idan ɗan Tijjaniya in ya mutu ba za a mai tambaya a kabari ba, kuma ba wani ɗan Tijjaniya da zai mutu sai manzon Allah ya zo wajen, sai kaza sai kaza, duk wannan yana ciki. Dan kuma daga ƙarshe ya fitar da natija, ya ce malamansu ne suka faɗa musu wannan kenan. Akwai wani malami, ba zan faɗi sunan shi ba, a garin Kaduna, amma shi wannan nanan da aka kai shi je tafsiri a can, wala shi ya fara yin tafsiri a masallacin da yake. Da ya fara tafsirin suratul Fatiha tun daga farkon Ramadana har ƙarshen Ramadana ba a gama ba, saboda tsabar sufanci da yake zuba kawai, mutane ba ma a gane me yake cewa. To a cikin maganganun da yi cewa duk wani ɗan ɗariƙa kada ya kuskure ya sa ran shi da aljanna. Ya ce su sun fi ƙarfin aljanna, mai za su yi da sai ka ce leburori? Ka gani? To wannan a lahira ya ce ya yi aikin da wai su sun yi aikin da bashi ma suke bin Allah. Haka ya faɗa. To bari mu faɗa muku, kun san cewa daga cikin aƙidun mutanen nan suna da itiƙadin akwai cewa Fir'auna, wallahi cikin maganganun da shi wancan yi, ya faɗi cewa Fir'auna ma musulmi ne, Annabi Musa ne bai gane ba. Haka ya faɗa. So tunda abin haka ne yanzu, su abin da suka ɗauka, zan zo daga ƙarshe zan yi bayani. Sun ɗauka cewa Malam Idris yana da matsaloli da wasu. To abin da suka ɗauka shine bari amfani da wata dama a zo a murƙushe shi. Mu kuma mun riga mun hango cewa duk abin da ya ci shi a babin aƙida sai ya ci mu. Tunda ni yanzu ai ba za su iya ɗauko maganganuna ba ne su lizinta mu, amma sun san cewa ina daga cikin ashaddun nasi wajen bibiyar aƙidar su. Shi yasa ina ba ɗalibai shawara, littafin da Malam Habibu ya rubuta, mutumin Gusau, Tambihu Ulil Albab, wala lokaci yayi da duk wani ɗalibin sunna ya kamata ya mallaki wannan littafin. Malam Habibu ya yi ƙoƙari ƙwaran gaske gaske, abin suna da yawa wallahi. Irin waɗannan kilif ɗin yanzu, dan Allah ku yi haƙuri, bari in saka wani audio yanzu ko Allah zai sa in gan shi. Wani wanda yake faɗa cewa a Kaduna mu yake, ya ce Nkrumah, shugaban ƙasar Ghana na wancan lokacin, Nkrumah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ɗan aljanna ne.
Kuma fa kafiri ne.
Yakubu Gowon wannan na Jos ba sai da ya bashi aljanna, ya ce ya rantsi da Allah Yakubu Gowon ɗan aljanna ne. Ba dan kuma saboda kawai wai ya ga Shehu Ibrahim. Ina nan da abin nan ɗin shi da ya faɗa a nan gurin, shi wannan ainihin wato mutumin da kuke ainihin wato ganinsa. Bari ku ji dan Allah ku yi haƙuri.
Wannan murya da kuka ji, murya ne na Malam Barota.
الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا مجيب السائلين، اللهم اقض حوائجنا.
Ana ji kuwa? Eh? To bari mu
جاء عبدك ورسولك سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وبهمة مولانا شيخ أحمد تجاني وبسر خليفته الأكبر وجامع سره ظاهرا وباطنا حسا ومعنى مولانا شيخ الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Kana da magana?
Eh, aka magana ce saboda muna recording. Za mu kai Ghana.
Na'am.
Eh, to mun kawo ziyara ne. Saboda muka
Kaman iska ya yawa ko yanayin ɗaukan.
Fassara mana ko abin da ya
Abin da ya faɗa kenan. Ya je ya kawo wani baiti na wai wani mutum wai Malam Sani Zangon Bare Bare, ya ce ganin sariba ne, cin nasara ne, ko da kafiri ne ya ga Shehu Ibrahim, ko da kafiri ne. Saboda haka akwai abubuwan da in baka karatu ba abin mamaki ba ne in ka ji mutanen nan sun faɗa. Wannan kenan. Ba na so in ja lokaci saboda ƴan uwa, amma zan cike da magana guda biyu. Magana ta farko, wannan firiya da tafsir ne na Shehu Ibrahim, wanda asali akwai sautin sa ne kamar yadda aka ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, aqidar cewa kowa Allah ne. Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, rantsuwa uku ko Billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Ibrahim su suka karantar da wannan aqida. Duk wani wanda zai maka zagaye zagaye ya maka ɓoye ƙarya ne. Kar kuma ɓata lokaci yanzu ka tafi bincike cikin Jawahirul Ma'ani da Yaqutatul Farida da Muniyatul Murid, suna iya ce maka ai littattafan su ne na sufaye, ba kowa ke ganewa ba. Da Allah ya tashi kama su, sai Shehu Ibrahim sai izo i a tafsiri ta yadda ai tafsiri kaya ne don kowa ya gane ko can ka ce na sufaye ne ba wanda zai gane, to a tafsiri kuma ba wanda zai gane. To a nan gurin a shafi na 222 daidai nan gurin ga inda Shehu Ibrahim yake faɗa cewa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, ma'anar la ilaha illallah a wajen gama garin mutane, sai ce la ma'abu da bi haƙƙin siwallah. Yanzu kenan tauhidin da na ƙudirce, me ma'anar la ilaha illallah a gurinmu? Babu abin bauta da gaskiya sai wa. Wannan ba shi ba ne tauhidin annabawa? To sai ce wannan tauhidi ne gama garin mutane. Sai yake cewa wa ma'ana la ilaha illallah inda muridina, ma'anar la ilaha illallah a wajen muridi la maqsuda bi haqqin siwallah, ba wanda ake dimfara in ba Allah ba. Sai ce li'annahum qasadul hadara idza sadaqu fi annahum la yaqsiduna ghayra al hadara fahum la maqsuda indahum illa Allah. Sai ya kawo tauhidi na uku, sai ya ce wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah indahum shine la mawjuda bi haqqin siwallah, babu wani abu samamme in ba Allah ba. Sai ya ce hum, waɗanda suka yi wusuli, ya ƙuluna suna cewa la illallah, ba wani abu da kake gani in ba shi Allah ɗin ba. Sai ya ce kada alima kullu unasin mashrabahum. Irin wannan aqidan na bibiye ta sama da guri 15, yana ta ƙarrara ta a cikin littafin Safiriya da tafsir. Lokacin da na fara maganar bara, abin da suka yi kawai mitin suka yi, aka yi ittifaki, aka ce to wannan shegen yaron kada wanda ya bashi amsa, a yi shuru. Kuma wallahi shuru suka yi. Da haka muna faɗa gashi Shehu Ibrahim Inya suna daga cikin wanda suka koyar da aƙidar kowa Allah ne. Da haka su ɗan anti su ne cikakkun 'yan ɗariƙa wanda suka fito da duniyar ɗariƙa. Ɗariƙa an gina ta akan abu guda uku ne. Na farko aljahalu. Aljahalu, wannan jahilcin na gama garin mutane shi suka ribata. Sun gane mutane na san Allah da manzan Allah, sai aka lulluɓe wani abu, sai aka taho musu da shi, sai aka ce ai babu komai a cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin annabi. To da wannan aka ɗibi mafi yawancin mutane jahilan da ba su da alaƙa da karatu. Kana matsawa gaba, abin da za a kai ka gare shi shine tsantsar shirka da Allah. Idan ka matsa nan ka tafi mataki na uku, babu abin da ke cikinta daga zindiƙanci sai ilhadi sai munafunci. Me ma'anar dama munafunci? Kuna mu'amala da mutum ya faɗa maka abu a bakinsa wanda ba shi ba ne a zuciyar ko? To wanda ya kai wannan matakin, in kun haɗu, in ba kai wusuli ba, to sai ya faɗa maka abin da yake shine daidai matakinka. Amma idan ka yi wusuli, to sai ya buɗe maka wa. A wannan babin ne za ka ga wanda suka kai wannan matakin, in kai baka kai ba, in kun haɗu da mutum yana iya rantse maka da Allah ya ce wallahi ƙarya ake musu. Amma in ka kai sai ya yi me? Sai ya buɗe maka. Ɗaya kenan. Abu na biyu, maganan halatta haram. A zahiri kaga mutum ya yi aikin ɗa'a saɓan Allah kuma ba saɓan Allah ba ne. Na rantse da Allah, wannan matsalar tana daga cikin matsalolin da su Shehu Ibrahim suka karantar da waɗannan mutanen. Gashi a Suratul Baqara, bari in karanta shi ya zama shine na ƙarshe. A shafi na 88 da ya zo yana wannan magana. Mun san cewa Annabi Adamu ya ci bishiya ko? Cin bishiyar Annabi Adamu ɗa'a ga Allah ko ya saba ma Allah? Da nassin Qur'ani Allah ne ya ce wa asa Adamu rabbahu, an gama magana ko? To da ya zo cikin Suratul Baqara da ya gama magana, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya ce Adamu akala hadhihi shajara. Annabi Adamu da ici wannan bishiya, sai ya ce wa akalu shajara, cin wannan bishiyar da Annabi Adamu yi, sai ya ce suratuhu suratu ma'asiya. In ka kalli abin a zahiri zaka ga eh kamar Annabi Adamu ya saba ma Allah ne.
Amma wa fil haqiqati huwa ta'atun fi haqqi Adam. Amma a ilimin haƙiƙa Annabi Adamu ba saba ma Allah ya ba, da'a yi ma Allah. Sai yake cewa haka za isyanul khawas, haka saban Allah gama garin keɓantattun bayan Allah yake. Sai ya ce zahiruhu ma'asiya, zaka ga mutum a zahiri ya saba ma Allah, amma wa batinuhu ta'atun. Menene dama idan sun sha giya a fili ba cewa suke kai kake ganin giya suke sha ba, amma a baɗini ba mai ba. Waye ya koyar da su wannan? Bari ku dai. Sai ce Adam fi batinil amri, Annabi Adamu a ɓoyayyen lamari na jahul haqqu tabaraka wa ta'ala, Allah yayi munajaci da shi. Wa qala, ya ce masa lahu, shi ya ce wa Annabi Adamu: ana khalaqtul jannata wan nara, na halitti aljanna da wuta, wa wa'adtuhuma, sannan ne alƙawari gare su cewa bi anni amla'ahuma, cewa zan cika su. Sai ya ce wala yumkin haza, wannan kuma ba zai in cika aljanna da wuta ba illa idan khalaqtu khalqan, sai na halicci wata halittar, wa akhrajtu min sulbihi zurriya, sai na fitar daga tsatsansa zuriya.